Yanzu sai mu shiga ga mu matsa gaba domin mu ji shin harajin nan nau'i nawa ne, wani irin kashe-kashe akwai na haraji. Haraji dai yana da kashe-kashe da yawa, kusan abubuwa da dama suna kunshe da haraji. Amma wannan shiri ne na personal finance, za mu taƙaita mu ɗan kalato wasu kaɗan waɗanda suka fi shahara kuma suka shafi ɗaiɗaikun al'umma. Na farko akwai wanda ake ce ma VAT, value added tax kenan, ko kuma consumption tax. Wannan haraji ne da ake biya lokacin da mutum ya siya wasu kaya na amfani ko kuma ya nemi wani aiki wanda gwamnati ta ɗora a karɓi wannan value added tax ɗin a kai. Ana biyan kashi 7.5, ma'ana 7.5% kenan, na kuɗin duk abin da mutum ya siya in dai har akwai wannan VAT ɗin a tattare da shi. A wannan sabuwar doka, gwamnati ta cire VAT akan abubuwa da suke da matuƙar muhimmanci wanda su ne ginshiƙin rayuwa, kamar abin da ya shafi abinci, lafiya, ilimi, a zirga-zirga, transportation kenan, da kuma muhalli, harkar housing kenan. Wannan yana nufin waɗannan abubuwa guda biyar ba su da wannan doka ta VAT, VAT kenan. Wannan shine abin da ake cewa VAT a gurguje. Ɗaiɗaikun mutane suke biya duk lokacin da suka siya wani kaya. Idan kun lura, idan kuka siya kaya aka baku receipt, bayan an faɗi jimillan kuɗin da ka kashe, za ka ga an sa kuma wannan VAT ko consumption tax. To wannan shine haraji da masu sai da kayan nan suke karɓa a madadin gwamnati. Idan ka biya wannan kuɗin, to hakkin su ne su kuma su kai wannan kuɗin zuwa ga gwamnatotan da hukumomin da ya kamata. Wannan shine VAT a gurguje. Na biyu akwai abin da ake ce ma withholding tax, WHT. Idan har kai kana zuba hannun jari ko kuma ka bar kuɗinka a bankin da yake ba da kuɗin ruwa, duk lokacin da za a baka kuɗin ruwa, za ka ga bayan an baka kuɗin za a kuma cire kaso 10 ciki, wanda shi ake ce ma withholding tax. Haka idan ka yi investing, ka zuba hannun jari a wani wuri, lokacin da ribar ka za ta zo, shi ma za ka ga an cire maka wannan withholding tax. So wannan shine irin wannan nau'i na haraji a gurguje kenan. Akwai kuma wanda ake ce ma CGT, capital gains tax. Wannan ya tada ƙura sosai sosai. Wannan shine harajin da duk wani amfani da ka samu, ribar da ka samu a wani, idan ka siyar da wata kadara da ka mallaka, to ribar da ka samu akan siyar da wannan kadara shine harajin da ake biya akan wannan, shi ake ce ma capital growth tax. Bayan wannan kuma akwai CIT, Companies Income Tax. Duk da mun ce za mu yi magana akan harajin da ya shafi mutane ɗaiɗaiku, to amma ɗaiɗaikun mutanen su suke shiga kasuwanci, kuma akwai dalilin da ya sa na kawo wannan CIT. Nan gaba kaɗan za mu ji dalilin insha Allah. Shi wannan shine harajin da kamfanona limited liability, public liability da sauran kamfanona dai suke biya akan ribar da suka samu. Shi ma wannan akwai canje-canje da aka yi wanda za mu ji nan gaba kaɗan insha Allah.